Har yanzu yaran nan kin ga lafiya? Har yanzu ba su dawo ba su Ma'u?
Wallahi in na kin riga ni faɗa a baki ne, amma na riga ki faɗa a zuciya.
To Allah dai ya sa lafiya. Amma sun daɗe wallahi. Hankali na ya ƙi kwanciya.
Ba komai.
Assalamu alaikum.
Yan halan kun ƙi ambato wa alaikum salam. Sannun ku da zuwa. Yanzu nan nake ta zancen ku wala nace shiru shiru kun tafi ba ku dawo ba. To madalla, sannun ku da dawowa.
Yauwa, ina aiki ake yi? Ina kawo na ta yayi.
Ke da kika da yanzu kika ebo rana, ki tafi ɗaki ki je ki kwanta ki huta. Na ta tun safe ita take kai da kawa, ita duk take ayyukan cikin gidan nan. Wallahi yan nan bata huta ba. Ki je ki tafi ɗaki ki kwanta ki huta.
To bari na je daga ciki.
Eh, je ki kwanta maza. In an gama aka kawo miki.
Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina. Ina da mata, ina san abata.
Assalamu alaikum. Ilham. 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 Magana nake miki fa. Ba ki tsaya ki saurare ni ba? Gaskiya ne.
Assalamu alaikum. Ma'u.
Ha?
Daga ina kike?
Anguwa?
Ai na san daga unguwa kike. Gurin da kika je baya da suna ne?
Salamu alaikum.
Natu? Ma'u?
Sannu da zuwa.
Lafiya? Me yake faruwa ne?
Lafiya ƙalau.
Ma'u lafiya ya na ganki haka?
Albishirinka.
Goro.
Fari ko ja?
Faritar.
Amma Buba ya amince zai karɓo min dukiyan nan.
Ya aka yi to ya amince?
Ai dama na faɗa maka zan cika alƙawari. Amma ka san me yasa ka shigo ka gani cikin damuwa?
A'a, sai kin faɗa.
Saboda na fita ba da izinin ka ba. Na je wajen Hamma Buba ne don na ƙara gaya masa, amma da ƙyar ya amince zai je ya karɓo min dukiyar. Don Allah ka yi haƙuri.
Allah sarki Ma'u. Kin ga ko Ilham tana fita duk lokacin da ta yi niyya, sai dai kawai in dawo in tadda ma bata nan. To ballantana ke Ma'u da kika fita ma da dalili, to menene a ciki?
Don Allah ne dai ka yafe min.
Kin ga na yafe miki.
Ina da mata, ina san abata.
Na gode Hamma Salim.
Hada kuma ƙarawa da godiya, kin ga Ma'u. Ni ne fa da godiya ba ke ba. To, Ma'u, Allah ya miki albarka. To ya kuka yi da shi, yaushe ya ce zai je ya karɓo wannan dukiyar?
Gaskiya bai sa rana ba, amma ya ce cikin sati mai zuwa insha Allahu zai tafi.
Wai ko Ma'u, shin kin gaya wa Natu abin da yake faruwa kuwa?
A'a, ban faɗa mata ba. Ka san Natu ta fi kowa matsala.
Idan na faɗa mata za ta iya hargitse komai. Saboda haka na bari ne kawai sai an je an karɓo dukiya. Ta zo hannu tukuna zan gaya mata.
Kai, gaskiya Ma'u kin yi kyan kai. Ai gwanda da baki gaya mata ba. Dan idan ta san wannan labarin za ta iya tarwatsa komai. Kai, amma na ji daɗi.
Wallahi kaga ina ta sa kati tun ɗazu ya ƙi shiga.
Ya ƙi shiga.
Ya ƙi shiga.
Ba wani wanda aka wani. Kawai da gaggawa da kake masa.
Ka gani?
Ka ƙara sawa.
Yawwa, yanzu ya shiga.
Ya shiga.
Ya shiga. An yi wallahi da na yi tunanin ko cuta ta saka yi. Hello, Natu?
Hello Hamma Buba. Kai fa nake tunani yanzu haka.
Ya kike a yau?
Lafiya ƙalau.
Dama ina so in gaya miki ne zan yi tafiya, zan je gida.
Gida? To shikenan. Yaushe zaka je gidan?
To dai yanzu dai ba wannan ba. Ki bari zan zo har gida sai mu magana.
To Hamma Buba, Allah ya kai mu.
Amma dai ina tunanin nan kwana kusa zan iya tafiya.
To shikenan Hamma Buba. Insha Allah gobe zan zo na same ka. Amma shago zan zo ko ina?
To shikenan. Ki zo shagon sai kin zo.
Amma Hamma Buba, lafiya dai zaka je gida?
Ke dai za mu haɗu. To wai gaggawa ma me kike yi ne? Ki bari insha Allahu idan muka haɗu duk magana da za mu yi sai mu yi ta.
Shikenan Hamma Buba, na gode, sai gobe.
Amin, na gode. Natu, abin da ya sa na ce ki zo, saboda ina so in sanar da ke wata gagarumar matsala ne.
Me yake faruwa ne Hamma Buba?
Ma'u ce take shirin aikata wata gagarumar katobara. Wallahi na yi duk yanda zan yi, na yi duk abin da zan yi domin na hana ta. Amma yarinyar nan tir ta ƙi hannuwa.
Yawwa, ni kam na san akwai abin da Ma'u take shirin aikata wanda take ɓoye min.
Natu, kin san menene dalilin da ya sa zan je ƙauye? To Ma'u ce ta buƙaci na an so mata dukkan dukiyarta daga hannun Baffa.
Na shiga uku. Me za ta yi da shi?
Wai mijinta za ta bawa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yaushe ne yarinyar nan ta haukace ban sani ba?
Ke ma dai kya faɗa.
Amma yaya Buba, ya za ka amince da wannan rashin hankalin nata?
Babu yadda ban yi da ita ba, amma ƙememe ta ƙi ji. To bari ma in gaya miki, wallahi hannan shagon ta zo, hannan ta zo take min kuka akan na amince.
Gaskiya ni dai ba zan taɓa barin aikata hakan ba.
To aikin gama ai ya riga ya gama. Na riga da na mata alƙawari zan je na karɓo mata.
Ai kuwa za a karya alƙawarin. Idan ita ba ta da hankali ai mu mun san abin da muke yi ko?
Wato idan kika ji maganganun da Ma'u take faɗa min akan dukiyar nan, wallahi sai kin yi mamaki Natu.
Kai, wannan yarinyar me ya same ta haka?
Don haka abin da nake so da ke, ki yi haƙuri kawai. Don wallahi Ma'u ta riga ta yi nisa ba ta jin kira.
Ni dai don Allah Hamma Buba kar ka tafi. Ka bani dama zan yi magana da ita. Insha Allahu zan shayo kanta.
Asarar lokacin ki zaki. Domin a halin yanzu Ma'u ba ta taɓa saurara kowa ba wallahi. Ba za ta saurare ki ba.
Ni dai don Allah Hamma Buba kar ka tafi. Ka bani dama zan yi magana da ita.
To, tunda kin ce haka, ba a ƙinta mutum. Ki je ki jarraba taki sa'ar. Amma ni dai na jarraba tawa, amma duk a banza.
Kai, wannan abokin naka ba ƙaramin shaiɗanin tantiri ba ne yaya Buba.
Ai ba za ma ki san shaiɗani ba ne, sai kin yi magana da Ma'u tukunna. Wato ya rikita tunanin yarinyar nan gaba ɗaya. Yarinya ba ta ji ba ta gani, ba ta jin magana kowa sai shi kaɗai.
Insha Allahu Hamma Buba, zan dawo da ita hayyacinta.
Allah ya sa.
Toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina. Share hawayenki, toshe kunnenki.
Ka gwada mu da kanka, kai za ka ga ingancinmu.
Alhikima.
Ka faɗa wa waɗansu lafiya ta ka in ta samu.
Alhikima.
Taimako in ma ka yaba shi ne burinmu.
Alhikima.
Sihiri ba ma yi, Allah tsara Alhikima Medicine.
Nasara ta samu, santa ta ma Alhikima ce. Duniya ta yarda an gamsu da Alhikima Medicine.
Farin cikinmu shine mu faranta muku, al'ummar Najeriya da ma duniya gaba ɗaya. Maganinmu na cibiyar Alhikima tana yaƙan cututtuka kala daban-daban.
Ina masu fama da matsalolin ciwon basir ko kuma ciwon typhoid ko kuma malaria ko kuma cututtukan da suke nakasa muku garkuwar jikinku. Lallai Alhikima tana aiki da ilimi da kuma zurfin bincike wanda suka dace da likitanci na zamani. Da wannan dalilin yasa muke ƙara kira da babban murya ga al'ummar jihar Bauchi da kuma mutanen da suke Gombe da yankin Adamawa da Taraba. Alhikima tana aiki tare da ku, musamman yadda muka buɗe ofisoshinmu a cikin garin Bauchi da kuma cikin garin Adamawa, garin Fulani. Alhikima kullum farin cikinta shine farin cikin al'umma. Muna ba da magunguna wanda suka dace da karantarwar addinin Musulunci, wato karantarwar annabinmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akan cututtuka da kuma larurori. Muna ba da maganin sihiri da kuma jinnu. Muna ba da maganin kambun baka da kuma maita.
Muna matuƙar godiya ga al'ummar Bauchi da kuma Gombe.
Muna alfahari da ku al'ummar duniya baki ɗaya.
Share hawayenki, toshe kunnenki.
Gaskiya ka fitar da ni kunya, sweetheart. Baka ga yadda kowa yake ta yabawa da wannan kayan ba. Tabija, ai har Dad na yau bidiyo na tura mashi. Yana gani ya ce ashe daman haka kake so na? Lallai kana so na.
Allah da gaske baby na, kin ga ai ba ma ki ga komai ba sai ma an zo bikin.
Wai in tambaye ka, dama haka kake so na, sweetheart?
Ai girman soyayyar da kike da ita a gurina ya fi gaban a musulta ta a bayyane, ballantana a zahiri.
Wayyo Allah daɗi kashe ni, kar ka sa zuciyata ta buga saboda farin ciki. Da gaske, sweetheart, dama haka kake so na?
Kin ga ni daga yau ma mun canja suna ni da ke. Ke Laila, ni kuma Majnun.
Kai sweetheart.
Share hawayenki, toshe kunnenki. Mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana ko
Ma'u, rayuwarki tana tuna min da rayuwata ta baya. Ba zan manta ba. Kamar yadda aka ɗauko ki ɗin aka kawo Salim. Haka ina ƴar ƙanƙanuwa, wata ran ina cikin ɗaki. Sai mahaifiyata ta shigo da mayafi. Sai ta lulluɓa min. Na ce, Umma, menene wannan? Sai ta ce ai na zama mata aure. Na ce mata aure, Umma? Ta ce eh. Wallahi haka aka ɗauko ni aka kawo baban Salim. Wallahi Allah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wannan ina yini?
Ke Ilham, me ya kaki cikin gidana? Dan Allah dan Annabi karki kuma zuwa gidana. Yarinya ne yanzu kalli tana kallon ki yanda ta firgita. Me kike nema?
Zuwa ne na ba Salim dama ta ƙarshe da ya aiko min da takardata. Idan kuma ba haka ba, to za mu haɗu da shi a kotu.
To ki yi haƙuri, dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri. Ai dai takarda kike so, in Allah da zai aiko miki da takarda. Amma na roki arziki, kar ki kuma tako min cikin gida.
Ina son ki jawa Salim kunne. Mun haɗu cikin mutunci, to mu rabu cikin mutunci. Idan kuma ba haka ba, zuwa na na ƙarshe, to a kotu za mu haɗu ni da shi.
To kuma sai me? Kotun banza, kotun wofi.
Ke ba na gaya miki kar kafar ki ta ƙara takowa ƙofar gidan nan namu ba?
Kai ma ba na gaya maka ba, idan har baka ban takarda ba ta ba, to baka isa ka hana ni zuwa ba.
Kinga, in dai takarda ce zan kawo miki ita har gida, shikenan hankalinki ya kwanta?
Hankalina ba zai taɓa kwanciya ba har sai na ga takarda ta a tafin hannuna. Kuma ina jaddada maka, idan har baka kamun takarda ta ba zuwa gobe, to zaka ba da shi a kotu. Ka gane ko?
Ina jira kotu ko? Salamu alaikum.
Salim, kun haɗu da ita?
Mun haɗu da ita. Ba dai wani abu da taimako ko?
Ba abin da ta mana. Salim, dan Allah, dan Annabi, kai wa Allah, kai wa ma'aikin Allah, ka saki yarinyar nan. Salim, ba na ƙaunar yarinyar nan sake ganin fuskarta, kuma ba na so ta zo kusa da Ma'u. Ka sake ta.
Shikenan inna. In Allah ya yarda zan rubuta mata takardarta, ni dai kawai in kai mata.
In ka yi haka ka kyauta min. Ka san ba na son saki, amma tun da ya zama dole ba yanda za a yi, shi yasa na ce ka bata takardarta.
Na sani inna, saboda ban taɓa ji kin furta saki ba sai yanzu.
Allah ya sa mu dace.
Inna, gaskiya bana son auren nan ya mutu. Don Allah inna, ki gafarce ni. Bana son saki ya shiga tsakaninsu. Don Allah inna.
Ka je arziki irin albarka. Salim, sai yanzu na san ne dacen surika ta gari, wacce ta zama uwar 'ya'ya a gare ka. Wannan ita ce alkhairi a cikin rayuwarka Salim. Ma'u, babu laifinki a sanadiyar mutuwa auren Ilham da Salim. Hasali ma Ma'u, ke alkhairi ce a gare mu baki ɗaya, kuma fitila wacce take haska mana zuciyarmu baki ɗaya. In maza haka suke samun mata irin ku, wallahi ba wanda gidansa zai samu matsala. Ko da mutum ya cuce ki, ke ba kya cutarsa, ke farin ciki ce a tare da ni, a tare kuma da Salim. Ina son zamana da ke. Ki yi haƙuri, ki kwantar da hankalinki. Duk abin da aka yi mata ita ta sai wa kanta. Ni kuma duk abin da zai taɓa ki a rayuwa ba na son sa. Allah ya miki albarka, kin ji? Allah ya miki albarka. Salam.
Inna.
A banza talaka ya girmi sarki.
Ke idan kina cin ƙasa to ki kiyaye ta shuri.
Wallahi.
Idan kuma ba haka ba to yanzu zan miki ƙasa ƙasa a nan gurin, shegiya 'yar ƙauye.
Wallahi ni ba 'yar uwata bace da za ta yi magana ki barta. Sai na miki rashin mutunci dan ninka wanda kika yi mata. Ke kina jin ke ga ki mara kunya ko? Wallahi tallahi fitsara da ta ninka naki so dubu.
Dan Allah dan Annabi. Ita fa yanzu da ta yi abin nan gaba ɗaya an gama da tarihinta. Me yasa za ku ringa maganar ta? An riga fa da an mata abin da take so. To menene?
Inna, kina fa ganin yarinyar nan fa, ko in ce matar nan fa ta shigo ta kama yarinyar ta bankaɗe ta a gaban ki ba. Kin san fa matar nan ba kunya ne da ita fa ba.
To ba ya wuce ba? Duk abin da ya zafi maganin sa Allah, dan Allah dan Annabi. Ku daina nemi magana yarinyar nan a gidan nan, ba na so. Kwata kwata ba na son maganar ta. Kun ji ko?
Kinga, ina son magana da ki. Daga gurin Hamma Buba nake, kuma ya sanar da ni duk abin da kike ɓoye mu.
Kin ga Nato, don Allah ki yi haƙuri. Yanzu duk abin da zan faɗa miki ba za ki fahimta ba. Amma ina so ki iyale ni in yi abin da ya dace.
Gara da kika ce abin da ya dace, don wannan wanda kike shirin yi bai dace ba, kuma ba zan taɓa barin kike aikata wannan ɗanyen aiki ba.
Kin ga Nato, mun bubbuga da Hamma Buba ya haƙura. Saboda haka dole ke ma ki ƙyale ni.
Wato har ma alfahari kike yi da kin buga da Hamma Buba ya haƙura ko har da daɗin faɗa mu. Yaushe kika lalace haka Ma'u?
Natu, don Allah mu bar maganan nan.
Saboda me za mu bar ta?
Saboda ni da ke ba za mu fahimci juna ba.
Ko kuma dai ke ba za ki karɓi gaskiyar ba ba?
Me kike nufi da ba zan karɓi gaskiya ba?
Yanzu ke Ma'u, saboda baki da hankali, baki da tunani, dukiyar taki da kika gada wacce za ta rufa miki asiri nan gaba shine za ki ɗauka ki danƙa ma wancan maciyin amana?
Kar ki sake kiransa da suna mara daɗi irin wannan. Idan na bashi, menene matsalarki? Ba dukiya ta baje ba, idan ta lalace ta wace ai.
Ma'u, yau ni cike wa gorin dukiya? Min bagita jaudi? Ha.
Kai, wai ma me yasa ba ka fahimta ta ne? Ba na ganin laifinku, domin ku daban, ni daban, ba kwa ganin abin da nake gani. Amma na ci ina so ki tuna lokacin da kike ɗakin miji, ba kiya ganin kamar za ki iya yin komai domin ki fitar da shi daga cikin damuwa?
Ba laifi ba ne idan mata ta taimaka wa mijinta, amma idan mijin ya cancanta haka. Kin gane ko? Amma ke ki gane abin da kike ƙoƙarin yi ba taimakonsa kike yi ba. Wuƙa kike ɗauka kike ƙoƙarin daɓawa kanki da kanki.
Na to, na faɗa miki, ba za ki taɓa fahimta ta ba a yanzu. Yaya Buba ya ce zai je karɓo min dukiyata, saboda haka aikin gama ya gama.
Idan kika
Natu, ya isa haka, ya isa. In dai wannan maganan ne ya kawo ki nan ɗaki, don Allah ki fita min daga ɗaki.
Hello Natu? Kin sha mun kanta kuwa?
Amma Buba ka fi ni gaskiya wallahi. Yarinyar nan ta yi nisa ba ta jin kira.
Ai da ma na faɗa miki.
Yanzu menene abin yi?
Haƙuri zami a yi yadda take so ɗin. Sai dai kawai mata fata Allah Ubangiji ya sa wannan shine mafi alkhairi a gare ta.
Amma Buba kai ma ka san ba shine alkhairi ba. Kawai dai sai dai mu mata addu'a Allah ya mata da alkhairi.
To, ya muka iya? Ai babu yadda muka iya. Kawai dai Allah ya sa hakan da shine mafi alkhairi. Don haka ni yanzu ma kin ga gobe zan kama hanya in tafi.
To Hamma Buba, Allah ya nuna mana.
Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin Sanki bai.
Wedding pictures. Salim? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Najibullahi Danjuma Musa, kuma ni ne shugaban cibiyar bincike da harhaɗa magungunan da suka danganci itatuwa da ganyayyaki waɗanda bincike na kimiyya da fasaha ya tabbatar da ingancinsu wajen magance cututtuka. A sakamakon kasancewar olsa ɗaya daga cikin cututtukan da suka addaba al'ummarmu musamman na wannan yanki na arewa, wannan cibiya ta duƙufa domin binciko muku itatuwa da ganyayyaki da aka yi amfani da su a sassa daban-daban na duniya, wanda kuma aka tabbatar da ingancinsu wajen magance wannan cuta ta olsa, inda ta haɗe muku su a formula guda ɗaya wadda ake kira Ulcera alleviata. Ita dai cutar ulcer ba wani abu bace ba face wani rauni da yake faruwa a bangon ciki ko na hanji. Wanda yake faruwa a bangon ciki ana kiranta da gastric ulcer, wanda kuma ta fi shafar mata. Akwai kuma wadda take faruwa a bangon hanji, wadda ita kuma ana kiranta da intestinal ko kuma duodenal ulcer, wadda kuma ita ta fi shafar maza. Abin da yake faruwa shine yawanci jiki yakan samar da wani sinadari na acid wanda ake kira da hydrochloric acid, wanda yake taimakawa wajen narkewar abinci a ciki. Hakan sai ya sa wannan acid ya dinga rarake bangon ciki har ya zama gyambo. Wani lokacin kuma akan samu wata ƙwayar cuta wadda ake kira da Helicobacter pylori, wadda take zuwa ta haddasa kumburi a bangon ciki ko na hanji, wanda yake komawa rauni, kuma a zuwa wani lokaci wannan rauni ya radake ya radake har ya zama gyambo. Hakan yasa wannan cibiya ta samar da wannan magani wanda yake magance wannan cuta, ba wai ya kwantar da ita zuwa wani lokaci ta kuma tashi ba. Ga duk mai buƙatar wannan magani zai iya samun mu a nambobinmu 08069101874 ko kuma 08129487055, ko ya same mu a adireshin mu da yake Sharaɗa Phase 2 a shago 10.
Yanzu wai Nur mutuwa za ta yi?
Ciwo ya ci ƙarfinta sosai gaskiya, amma ban san me zai faru ba, sai ya faru tukunna za mu gani. Muna fatan dai mu ga alheri.
Lallai yau na ƙara tabbatar da cewa kai mahaukaci ne. Haka kawai saboda soyayya za ka ɗauki ƙodarka ka bayar a saka mata.
Na shirya tunkarar duk wani ƙalubale, ba zan ja da baya ba har sai na mallaki Nur cikin rayuwata.
Kana nufin kenan na maka?
Ba ni ba, duk wani wanda yake neman auren wacce ta dace idan ya same ki, kawai a shafa fatiya.
Na baka soyayya ta gaba ɗaya a birnin zuciyata baya kai. Na kulle zuciyata da makulli, daga yau zan jefa makullin a cikin rijiya.
Yarinyar nan fa ba son ka take yi ba, kai ne kake son ta da kuma son ka burge ta. Kawai saboda ka jefa kanka cikin haɗari.
Fuad kenan ya taimake ni lokacin da ke buƙatar taimako.
To aikin cancanta ne a yi miki, shi yasa ba wai wani abu ba.
Wanda ya taimaki wani, Allah zai taimake shi.
Ba dan Allah za ka taimake ta ba, kuma Allah ba zai taimake ka ba. Mu ma kuma ba za mu taimaka ma ba.
Abin da nake so, ina so ka gaya min gaskiya.
Ina so ki gaya min.
Amma ka san ba Muktar ne wannan kisan ba ko?
Har kes ɗin nan ya wuce inda take.
Shin wannan abun mummunan abun nan da ka sa a rai da shi ne yanzu ka je ka aikata?
Okay. Wace ce Ummi?
Har yanzu ba a kawo gawarsa ba. Ni ma yanzu jira nake ya dawo.
Amma na yi mamaki irin yadda ka juya akala wannan abu.
Yadda kake gani a ina duk wani abin da zai taɓa min siyasa ta, ni mai tinkaranta ne domin na juya ta. Irin wannan abin da ka ga yadda na yi ɗin nan yana ɗaya daga cikin irin strategy ɗin da muke using saboda mu cimma manufanmu.
Tunda muke da kai baka taɓa taking right decision wanda ya burge ni kamar wannan ba. This is a very good decision you made at the right time.
Mu je gida ko? Ina ne sanka? Kana da hankali kuwa? Kana hauka ne? Do I look like your father?
Just take a look. I'm Musin. Ɗanka ne.
Look, ba rashin hankalinka ba. Ina na saka?
Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina. Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina.